أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje wani ɗan ta'aliki nake da shi kan wani yaro da ke Libya wanda ake ce masa Dr. Hussaini, wanda kwanaki ya fito ya ce ya fahimci sunna ko ya zamanto ahli sunna, wanda cikin ikon Allah na ɗan yi ta'aliki a kansa, na ɗan yi ta'aliki a kansa, wanda alal haƙiƙa daman na san arina, daman na san arina, eh, na san arina, wanda Allah ya gani kuma Allah ya sani. Wallahi ba ni da wani matsala da shi, kuma ba wani alaƙa da ta taɓa haɗa mu da shi ta wani abu wanda za a ce ni ina da wani abu game da shi. Kawai maslahar sunna na duba, na ɗan yi tsokaci a kansa har lokacin da aka fito aka ce wai ya fahimci sunna. Ni tun daga lokacin daman ni ban ma yadda ba, kuma har yanzu ina kan gaɓata, ni ban yadda ba, ni ban yadda ba a can. Kuma yanzu wani abu wanda yake na takaici, duk ɓarnar da zai akan aƙidar sunna da wuya kaga an yi magana a kansa, saboda gani za a yi ai in aka yi magana a kansa an saɓa wa malam wane, an saɓa malam wane, duk ɓarnar da zai cikin sunna. Mu dai da muka yi magana a farko ɗin, mu ne za mu ƙara yin magana a kai. Shi yasa na ce mu ahli sunna mun bakka da Allah, mun bakka da Allah, mun bakka da Allah. Amma zan sa muku shi ku ji bayanin da yi. Wani malami daga cikin malaman sunna jajirtattu, wanda ina faɗinsa kowa ya san shi, shi ya turo min ya ce wai wannan yaron shi yake magana a matsayin ahli sunna. Abin takaici, abin kamar kai kuka. Tsayin sa muku shi ku ji, kada in cika ku da surutu. Wa iyazu billahi. Kai jama'a, Allah mun gode ma. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya tsare mu, tsare mana aqidan mu. Ku yi haƙuri da Allah.
Na wani ka ce mishi kafiri ne, ba fa ya canza wa ciwo suna da cewa ko ya rasa mabiya ko a daina sauraron sa. Babu wata natija da kuke cikin rashin da kuke wasu shiga ba, babu wata natija. Bal ma yana muku rijiya, yana sa ku kuna tuhumar Alqur'ani. Za ku ya ce hadisi kaza kaza ya kare hadisi ko yana abu, sai ku kuma ku zo ku kalubalanci Qur'ani, ku ce ai Qur'ani ba bai zo da kaza ba, ko kuma in ka isa Alqur'ani ka kawo kaza. Kuna buɗawa kafirai ƙofa da in ba ku sani. To ashe in kun kalli maslahan da kuke ganin wajen masa raddi ko nuna cewa Qur'ani ma ya gaza, akwai abin da babu a ciki an kowa hadisi, to kun ga kenan za ku ba wa arna ƙofa kenan. Shi sa muka ce muku ba dole sai mutum ya karanci usulul da'awa. Kawai in ka biyo mabiya ko abin da ya kasance wani ba da fahimta ɗaya ko wani wanda ya wani laifi da ya babban laifi, in ka biyo zuciyarka za ka je ka faɗa cikin kuskure kuma ka sauka da kan manhajin Ahlus sunna. Yau da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna kullum tunanin su ya za a ci kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani. Yanzu kuna zaune lafiya musulmi, ga shi ya haya wasu suka ya sa muku wannan tuhuma da kuke wa Alqur'ani.
Daga gaskiya ku ba hankali, wallahi in kuka kalli al-masalih wal mafasid, za ku ga mafsadin da ke ƙarƙashin ƙalubalen ta Qur'ani. In ka isa Alqur'ani ka kawo mana kaza, kuna nufin Alqur'ani bai zo da kaza, ko kuma bai cika ba, ko kuma kuna ƙalubalanta akwai wani gibi ko akwai wani abu da ba isa a same shi Alqur'ani ba. Wato irin waɗannan ababen matsalolin ba zurfin karatu ko suke buƙata ba, suna da buƙatar gogewa da kyakkyawar fahimta wa addini. Matsala ce da in an bi ta yadda ya dace za a kawo bakin ta. Da haka mu ba ma goyon bayan dukkanin wani fasiki ko mai aƙidar kafirci, tare da cewa in sharaɗai sun cika a kansa ba ma tsoron mu ce mutum kafiri. To amma ba tsayo da mutum hujja ba, ba abu jawabi ba, kawai da son zuciya ka ce mutum kafiri, kuma kawai kai ma so kake yaron ka in ce mishi shi ma kafiri. Haba, na ko rana 30 ka gani ka da a wannan ba kai ka koya min karatun nan ba, da karatu na ka gani. Da haka abin da na ga dace zan faɗa, ba abin da kake so ba. Ku ji tsoron Allah, ku daina ƙalubalantar Alƙur'ani kamar yadda yake ƙalubalantar hadisi. Wannan rashin wayewa ce da rashin fahimta addini. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Akai ayyana wani ka ce mishi kafiri ne, ba fa ya canza wa ciwo suna da cewa ko ya rasa mabiya ko a daina sauraron sa. Babu wata natija da kuke cikin rashin da kuke wa wasu ba, babu wata natija. Bal ma yana muku zuciya, yana sa ku.
Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka kiyaye. To wannan yaron wanda aka ce ya fahimci sunna, ka ji tumar da yake wa ahli sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahli sunna ne suke tumar Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa nace ahli sunna mun bakka da Allah, mun bakka da Allah. Kawai abin da zan ce kenan, mun bakka da Allah wallahi. Wato in dai fa ba son zuciya ba, tajriba da hankali da karatu, tun farko sa nuna ma wannan yaron ƙarya yake dama, fahimtar sunna ƙarya yayi. In dai ba son zuciyarka zaka bi ba tun farko, sai dai in wani abu zaka fifita na son zuciyarka. Amma tun farko in kana da hankali, kana da karatu, ka san tajriba ta rayuwa, sannan kuma daɗin daɗawa ka ji an ƙara fitowa an yi bayani, ana cewa ya fahimci sunna, ai na zo na yi bayani, na ce to ai hattara da shi. Na san ba a rasa masu zagi na ba a lokacin, ba a rasa masu cin mutunci na ba a lokacin, za a iya a samu. Ba za a rasa waɗanda ba sa tare da ni ba a wannan lokacin, za a iya a samu, saboda malam wane yana tare da shi. Saboda haka ƙungiyanci da ta'assubanci, ko da ka gane, zai sa ka zamanto dolo, ka toshe ƙwaƙwalwarka, saboda a'a kawai ai Alkanawi ne ya faɗi. Wanda in dai kuwa kana da hankali da basira da karatu, zaka san wannan yaron ƙarya yake tun tun farko. Sannan tun da ya fahimci sunna, ina ya je yayi karatu? Waye malamin sa? Allah ya ji kan malam Albani. In mun kaddara cewa daman dan bid'a ne, in mun kaddara tasliman jadaliyan da dan bid'a ne sai ya fahimci sunna, mu kaddara ya fahimci sunna, da yayi ɗariƙar, daga zama ahli sunna sai ya zama malami, sai ya zauna yana ba da fatawa, sai ya zauna yana tattauna masail na aƙida daga zama ahli sunna. Allah ya ji kan malam Albani, Allah ya masa rahama, ya ce ba wai daga ka zama ahli sunna ba ne, da ka yi ɗariƙa kai malami ne a can, nan ma wai ka zamanto malami. Yace gangancin da ahli sunna kenan suke yi. Yace shi yasa Boko Haramun ta yi ƙarfi cikin dukkanin ɗalibai na ahli sunna. Yace ba daga ka ce kai ka da sunna ba ne wai kai ma ka zamanto malami. Da can a jahili kake, da can sanda kake bid'a a jahili kake, ko da malami ne kai a cikin bid'ar sai an ma wanka. Yanzu karatu za a koya ma tatacce, amma ba daga ka fahimci sunna wai kake zama malami ba.
Amma san da ya fahimci sunna ba shi da malami. Waye malamin sa? Ina ya je karatun? A social media ne fa. Kuma na san irin wannan barnar ya jima yana yin ta. Wannan ne kawai da malamin ya turo mun, dan ba bibiyar sa nake ba, na tabbata. Kuma yanzu abin takaici, akwai waɗanda suke ɗaliban ahli sunna ne, kila suna tare da shi, suna ganin ai shi ma ahli sunna ne, malamin sunna ne shi ba, kila suna yadda da abin da yake faffaɗi. Akwai masail waɗanda manya-manyan malama ma wallahi shayin tattaunawa suke wallahi, amma wannan yaron zai iya ɗauko su, shi ya zo ya zauna, shi ya zo gaba gaɗi, ya zo ya faɗe su, wai saboda shi ɗin malamin sunna ne. Shi yasa na ce mu ahli sunna mun bakka da Allah wallahi. Yanzu dai kun ji ya ce ahli sunna suna tuma alqur'ani. Kullum abin da suke kenan shine tuma alqur'ani, saboda su ne wa masussuka raddi. Har yana magana akan manhajin ahli sunna. Yanzu akan manhajin ahli sunna yake magana. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Tsana ƙara sa muku shi ku ji. Kila akwai masu tsokaci. Allah ya kyauta, Allah ya tsare, ya tsare mana imaninmu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abin akwai ban takaici, kamar kai kuka wallahi, kamar kai kuka wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare.
Za kun ya ce hadisi kaza kaza ya karanta hadisi ko wani abu, sai ku kuma ku zo ku kalubalanci Qur'ani, ku ce ai Qur'ani ba bai zo da kaza ba, ko kuma in ka isa Alqur'ani ka kawo kaza, kuna buɗe wa kafirai ko ba ne ba ku sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ayyana wani ka ce mishi kafiri ne ba fa ya canza wa ciwo suna da cewa ko ya rasa mabiya ko a daina sauraron sa. Babu wata natija da kuke cikin radin da kuke wasu shiga ba, babu wata natija, bal ma yana muku rijiya, yana sa ku kuna tuhumar Alqur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ku ya ce hadisi kaza kaza ya karanta hadisi ko wani abu, sai ku kuma ku zo ku kalubalanci Qur'ani, ku ce ai Qur'ani ba bai zo da kaza ba, ko kuma in ka isa Alqur'ani ka kawo kaza, kuna buɗe wa kafirai ko ba ne ba ku sani. To ashe in kun kalli maslahan da kuke ganin wajen masa raddi, ko nuna cewa Qur'ani ma ya gaza, akwai abin da babu a ciki, an koma hadisi, to kun ga kenan za ku ba wa arna ƙofa kenan. Shi sa muka ce muku dole sai mutum ya karanci usulul da'awa.
Usulul da'awa.
Kawai in ka je wa mabiya ko abin da ya kasance wani ba da fahimta ɗaya ko wani wanda ya wani laifi.
Wai ka ji dole sai ka karanci usulul da'awa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babban laifi in ka biyo zuciyarka za ka je ka fada cikin kuskure kuma ka sauka da kan manhajin Ahlus Sunna. Yau yawa daga cikin
Har magana yake akan manhajin Ahlus sunna ma. Zaka sauka daga kan manhajin Ahlus sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi
malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za su kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani. Yau da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za su kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani.
Kaji malaman Ahlus sunna da yawa kullum tunaninsu su ƙalubalanci wani abu cikin Alƙur'ani. Kullum tunaninsu kenan da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna.
Mabiya ko abin da ya kasance wani ba da fahimta ɗaya ko wani wanda ya wani laifi da ya babban laifi, in ka biyo zuciyarka za ka je ka fada cikin kuskure kuma ka sauka da kan manhajin Ahlus sunna. Yau da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna kullum tunanin ya za su kalubalanci suna ba a cikin Alqur'ani. Yanzu kuna zaune lafiya musulmi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya sa muku wannan tuhuma da kuke wa Alqur'ani. Da haka gaskiya ku ba hankali. Wallahi ku kalli al-masalih wal mafasid, za ku ga mafsadin da ke
Kaji jahilin yaro har ya san wani almasalih da almafasid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za mu ji.
Ƙarƙashin ƙalubalen ta Qur'ani, in ka isa Alqur'ani ka kawo mana kaza, kuna nufin Alqur'ani bai zo da kaza ko kuma bai cika ba, ko kuma a kuna ƙalubalanta akwai wani gibi ko akwai wani abu da ba a isa a same shi Alqur'ani ba. Wato irin waɗannan ababen matsalolin ba zurfin karatu ko suke buƙata ba, suna da buƙatar gogewa da kyakkyawar fahimta wa addini.
Kun ji kyakkyawan fahimta wa addini. Shi yanzu yana da kyakkyawar fahimta da addini shi.
Amma malaman da yake cewa da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna ya yadda suna da karatun kenan, amma ba su da kyakkyawar fahimta ga addini. Shi yasa ba yawan karatun ake wannan ba. Kyakkyawar fahimta ake so wa addini.
Matsala ce da in an bi ta yadda ya dace za a kawo bakin ta. Da haka mu ba ma goyon bayan dukkanin wani fasiki ko mai aƙidar kafirci.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ban yi sani ba akwai waɗanda za su ɗan iya yin ta'aliki a kai. Allah ya tsare. Allah ya gani mun sauke nauyin mu tuntuni. Tuntuni Allah ya gani mun sauke nauyin mu, mun gama. Eh, wannan ma kawai haskawa ne. Allah ya gani tuntuni muka sauke nauyin mu. Allah kai mana shaida. Eh, Allah kai mana shaida. Eh, tuntuni. Eh, tuntuni, tuntuni, eh, tuntuni. Eh, tuntuni muka sauke nauyin mu ai tuntuni muka gama. Eh, abin da muke ta faɗi. Eh, kuma yanzu duk barnar da zai yi, duk illar da zai wa sunna yanzu, eh, ba lallai ka gani waɗanda suka zazzage ni a baya sun yi ai magana akai ba. Duk illar da zai wa sunna, duk barnar da zai yi, ba za su yi magana ba. Da wuya kaga sun yi magana ai. Allah ya kyauta. Mu dai muna nan a inda muke tun farko, har yanzu muna kan wannan abu. Yasa ƙarya yake, ba wata fahimtar sunna da ya ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. In kuma kana da hankali ka gane, sai dai in baka da hankali to har yanzu kana kan nan. Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Ga nan ba nan nasa. Yanzu wannan illar da zai yi wa waɗansu masu kyakkyawar fahimta, masu kyakkyawan niyya dangane da fahimtar sunna, illar da zai musu ba ƙaramar illa ba ce. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Ga nan ba nan nasa. Banda ma sunna ma ta yi arha. Wa alaikum salam Sheikh. Na'am Sheikh. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yana kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Akaramakallah, barka da safiya.
Barka da an tashi lafiya, ya wajen, ya ibada?
Ya ƙoƙari, ya aika.
Alhamdulillah.
Kana live ne ba?
Eh, ina live.
Ok, Allah sarki. Na yi na hau ne kawai na ga kamar live kake, kana kasa nan ban kira.
Eh, live din ai nake. Ana jin ka a live din.
Ok. A to ni kawai dan yi fatan alkhairi ne mala. Allah ya sanya alkhairi. Na kaman topic kana magana akan Husaini Kano ne ko?
Eh, a kansa ake magana.
Eh, lallai. To Allah dai ba da sa'a malam. Allah ya saka da alheri. Amma ni wannan ina ga irin abubuwa da shirman su malam. Yadda kuka kawo da kai tuntuna a kansu, in dai ba wani layi suka shiga wanda dai taɓo kima na sunna ba, ni ina ga wannan kawai da kun kuce su, dan dama damuwansu ku ɗin ku dinga magana a kansu, za ku ci gaba da sharrafa su, ka fahimta?
To amma Sheikh,
Tunda har ga Allah ai ba wani ai ba wani abu ne suke na ilimi ba, ka gane, wanda hadda a ce gashi nan sun samu wani abin nan ko suna amfanar da al'umma. Kuma abin da da yawa mutane sukan manta cewa shi fa kawai kakan sa Allah a gaban ka ne sai Allah ya ɗaukaka ka. Amma duk wani abin da ka yi wanda ba wannan ba, kawai da ka taɓa ta kanka lokaci ne, ka gane? Ai in ka lura do na san kana ka yi ƙoƙarin kikiyaye wasu abubuwa da yawa ai a baya ta taɓa ka, Alkanawi kaza, Alkanawi kaza, kuma na ji daɗi da Allah ya sa baka taɓa waiwaye shi ba.
A'a, kana ji, wannan ma abin da ya sa ma ka ga na yi magana a kai shine wato sunna yake so ya rusa, tunda abin da yake cewa
Kawai unwanin topic din na gani, ban ma ji yanzu nan hawa na kenan.
Ka sa abin da yake cewa?
A wallahi ban sani ba.
Wai cewa yake da yawa daga cikin malaman sunna suna tuhuma Alqur'ani, wai saboda su ne wa masussuka raddi. Wai tunaninsu shine su tuhumci wani abu cikin Alqur'ani, su ce su nuna Alqur'anin ya gaza.
Eh, to ai ka san shi kuma ma wani lokaci irin wannan jahilcin, tunda dai dama shi tuba ne zuwa sunnan, in ya duba Ibn Taymiyya, in yana tattauna da yan bidiya irin su Mu'tazila, na'am.
Aka rabu kallahu. Kai har yanzu kana ma kan ayyatu ba, aini har yanzu ina kan wancan aiwatin nawa. Wala ƙarya yake, na rantse da Allah ƙarya yake.
Wai ai na san wancan abubuwan da aka yi, ka gane, duk na san wannan, bana ma so koma can baya ne, ka fahimta mala Alkanawi? Abin da nake so ka gane, misali tunda tuba ya zo yayi misali daga aqidan ba. Misali ya zo daga baya, inda yana bibiyan abubuwa na Ibn Taymiyya, misali idan ya ɗauki irin misali yan bid'a irin su Mu'tazila, su yan Ibn Taymiyya na tattaunawa da su, ai yakan kawo musu wasu abubuwan, ka fahimta, akan abin da suke kan zai bi in ya rusa su akan wannan tukun, ko ba haka ba?
Kana ji?
Sai ya dawo.
Minhajus Sunna ma gaba ɗaya in ka duba abin da ke tattare kenan a ciki.
Yawwa, ka gani to ka ga misali
Minhajus Sunna ma na ma Ibn Taymiyya.
Ai abin da yasa nace maka tunda tubabbe ne zuwa ga sunna, ai dalilin ina so ya damu zuwa wannan gaban ne, ka gane magana da?
Na'am, na gane.
Inda misali ya jima, inda ya jima a sunnan ya fahimci usulubin malaman sunna, to kaga da ba bai faɗa haka ba. To kaga da shiru, tunda shi yanzu ya shigo, da haƙura yayi, ya bi a hankali ya fahimci ina ma malaman usulubin malaman sunna yake akan abubuwa haka, in yan bidiya sun ɗago abubuwa da mushrikai, to kaga da ya fi masa sauƙi. To kaga garin ya je zai yi wani abun, sai ya je ya sa kansa kuma a cikin rami, ya sa kansa a cikin fitina, ko ba haka ba ne? Misali yanzu da ake tuhuman su, an ce alhajji ashurun ma'lumat, to ku kawo mana a watan Zulhijja yanda Qur'ani ya ce. Yanzu wannan ana gwada gajiyawan Qur'ani ne? Dan Allah, in ba jahili ba ne faɗa ka.
Allah ya kyauta.
Ka fahimci magana na, Mala Alkanawi?
Eh, sosai sosai sosai.
Ai wannan ilzami ne ko ba ilzami ba ne?
Shine.
Ilzami ne. Kai kace Qur'ani, in ba Qur'ani ba ba za ka bauta wa Allah ba, ba za ka bi sunna ba, zallan Qur'ani. Sai aka ce to ka je aikin haji, kuma an ce kuma a lokacin Azulhijja, ka fahimta? Sai aka maka ilzami, aka ce Allah ya ce alhajji ashuru malumat, to kawo dalilin da ya gwada Qur'ani ya gwada cewa a watan Zulhijja za a je. Kaga wannan ilzami ne. Kaga wannan abu ne a fili ma, ai ba da ai wannan ba da buƙatar wani abu ma.
Banda ma jahili Banda ma jahili, shi Alƙur'ani ba yana ba da adilla ijmaliya ba ne shi?
Ka gane?
Sunna ce take tafsil ɗin abin da yake.
Sosai ma kuwa.
Yanzu za a ce Alƙur'ani bai yi magana ba, ya yi magana a kai mana dole, amma a dunkule.
Sosai ma kuwa, abubuwa da
Sunna ce za ta faffasa.
Yawa, a dunkule ya yi shi mujmalan kenan ko?
Eh, to amma ai in ma tuhumar Qur'ani za a yi shek cewa za a yi Alƙur'ani bai yi magana ba gaba ɗaya ai.
Ya yi shi mujmalan.
To shine za a ce an tuhumce shi, an nuna gazawarsa.
An gwada gazawarsa, kuma abin da bai gane ba, ai wani abun ma misali in yanzu misali malamin sunna na ilzami wa irin wannan yan bidan, sai ce ai Qur'ani gaba ɗaya bai magana kai bai, yana gwada malamin sunna manufansa shine ya gwada Qur'ani ya gaza. A'a, ya gwada dai su yan bidi'an da suke kawo wannan sun gaza su kawo a cikin Qur'ani wannan bayanin. Haka ne ko ba ka ba?
Sosai kuwa.
Amma Magana kaga wannan magana kawai kaga tsantsan jahilci ne kawai da bata, ko ba haka ba ne?
Allah ya samu dace.
Mutum ya fito daga cikin bata ko ya zo ya rabu duk wancan abubuwan da ya fara, ai duk na san abin da ya fara, ba na so mai da kai bayani, ko ba haka ba? To amma dai na fahimta, lallai na fahimci dalilin yin maganan ka, babu komai. Allah ya saka da alheri, malam.
Amin amin, Allah ya tsare.
Allah ya saka da alheri. In dai akan wannan ne ka, to ina goyon baya ayi magana akai. Ai da ke na ce maka ban fahimci abin ba, kawai na ga unwanin ne sai na yi mudakala, ban san cewa abin gashi ga yadda yake ba. Allah ya sauke, Allah ya saka maka da alheri, malam.
Amin amin.
Allah ya saka maka da alheri. Allah ya kara tsarkake aikinka.
Allah ya tsare.
Allah kare ba wa shedan rabuwa cikin kowane iri.
Kai ma Allah ima, kai ma Allah ima, Allah ima kai ma. Ga wani nan. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
Ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ana jin ka. Ana jin ka, dan uwa.
An tashi lafiya gida aiki?
Alhamdulillah, lafiya kalau, ya wajen?
Amin.
A shi wai wannan Dr. Usainin da kuke magana.
Na'am.
Wato har yau ba ku da cikakkiyar masaniya a kansa.
Na'am. Ƙarar da mu ilimi.
Hello?
Na'am, ina jin ka, ƙarar da mu ilimi.
Dr. Usaini mazaunin Kurna ne nan Tudun Fulani. Kuma ya yi karatu ya sannan kuma asali
Kana ji, ɗan tsaya da Allah, kana ji, ya ɗan ɗauke da Allah, ɗan koma baya.
Na'am.
Ɗan koma baya.
Dr. Usaini.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Dr. Usaini mazaunin Kurna Tudun Fulani ne.
Okay.
Sai ya tafi neman kuɗi Libya. Ya zauna ya yi karatu a wajena. Sunana Abubakar Ibrahim Yunus.
Abubakar Ibrahim Yunus sunanka, yayi karatu a wajenka.
Na'am.
Na'am.
Eh, sannan a lokacin farkon fara shahararsa ya ce muku shi ɗan Tijjaniya ne ya koma sunna ko makamancin haka ko?
Eh, haka ya ce.
To ba shi da alaka da Tijjaniya kuma ba shi da alaka da
Ba shi da alaka da ni.
Idan ya ji wannan ya ba shi da alaka da Tijjaniya kuma ba shi da alaka da sunna.
Na'am.
Kurin mutum ne wanda bai da wai wata makama guda ɗaya.
Ko? Ai magana ta tafi.
Sannan kuma ba wai karatu yayi da kuke tunani ba, kurin ƴan ulama ulfuja'a ne. Shi idan ya ji wannan ya san ni, ya san ni, kuma shi zai ji wannan cewar zai fahimci haka. Akwai ɗaliban da suka yi karatu tare da shi a nan wajen ne wanda yake son ya samu wata matsala wadda ba a santa ba a gari, wadda zai jara'a akan ta bayyana ta dan ya yi suna. Shi yasa nake so ku fahimce shi, ku daina tunanin cewa yadda kuke tunanin a haka ko yadda yake ko wani abin da sauransu. Bai da wata bida'a abin da yake wata bida'a ilmiya ba shi da ita, ba shi da alaka da ita.
Amma kana ji?
Ko karatu littafi guda ɗaya daga bango zuwa bango bai taɓa saukewa ba. Ban yi niyyar magana ba, amma raina yana ɓaci akan yadda mutane suka ɗauke sa. Tun jiya da jiya ma na ɗan yi wa magana ta WhatsApp, na so mai magana da kai a kansa, to kuma sai ban samu dama ba, abubuwa suka ɗan yi min yawa. To amma dai ala ayyi halin dai za mu yi magana da kai ko da ba yanzu ba insha Allah.
Eh, amma da Allah kana ji? Ka ce ɗalibinka ne ya yi karatu a gabanka ko?
Ya yi karatu a wajena.
Ya yi karatu a wajenka. Ɗalibinka ne.
A ba wai ka san akwai wanda zaka jingina shi gare ka, akwai wanda ɗalibi ba wai ɗalibi wanda duk wanda ya zo karatu a wajenka zaka iya kiran shi da ɗalibin ka ya karatu a wajenka, amma ba kan wanda ya tafi akan manufarka ba.
Na gane. Amma da Allah yaya sunanka? Dan na san zai ji wannan abun. Yaya sunanka?
Sunana Abubakar Ibrahim Yunus.
Abubakar Ibrahim Yunus. A wace unguwa ai kace da yake?
A nan unguwar Tudun Fulani. Ni ina da makaranta Abdullahi bin Abbas ƙarƙashin jagorancin wata makaranta Freedom Community.
Okay. Amma kana ji?
Yawwa, duk wanda suke in area wannan suka ji wannan duk sun sani akwai ɗalibai da dama da suke karatu tare da shi. Yan area tamu waɗanda suke a nan duka dai suna kan wannan social media suna gani.
To amma kana ji?
Suka takura ma sai na yi magana a kai. Saboda wasu abubuwan da suke zuwa suke dawowa.
To amma kana ji?
Na'am, ina jin ka.
Ka ce bai taɓa zama ɗan ɗariƙa ba.
Bai taɓa yin ɗariƙa ba. Bai san ta ba.
To Allah ya kyauta. Amma da ya ce shi Da ya ce shi ɗalibin Prof Ibrahim Makari ne.
Na'am. Ƙarya yake, bai da haɗi da Makarin ko kaɗan. Kuma ko Makarin ne ya fito ya faɗa ya ce ɗalibinsa ne, zan iya cewa wannan ƙarya ne. Bai taɓa ganin Makari ba sai dai in a ta social media, amma ina da yaƙinin cewar bai taɓa haɗuwa da Makari ba ido da ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Husaini ni ban ma taɓa, sai da aka zo ana cewa wani ya ga wani wai Dr. Husaini, Dr. Husaini. Ina ganin sa nace a to me haɗin shi da wata dakta ma.
Ko diploma bai da ita. Sannan kuma bai zauna a bai da wani malami da zai ce ma ya yi karatu a wajensa da ya wuce mutum biyu zuwa uku. Da shi a limamin masallacin Jami'ul Magfira, shi ya dan zo ya dan fara taba karatu a wajensa, ya ga cewar bai da tarbiyya da zai iya yin karatu a wajensa.
To Allah ya
Tun a lokacin ma da ya zo ya magana cewar shi dan Tijjaniya ne ya dawo sunna, a lokacin ma ɗalibai suka ta faman cewar in yi magana, in yi magana, na ce ni ba ɗabi'a ta bace ba shiga social media yi magana, tunda wasu sun wakilce mu.
To Allah ya tsare, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, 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 amin malam. Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khair. Ayi ko? Shek, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare shi.
Da kafirci.
Ni shek ko Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Na'am. Malam Rabiu, barka
An lafiya Sheikh, ga ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah Sheikh, ya kuma jiki da sauƙi zai ya iyali?
A jiki ana samun sauƙi wallahi. Allah ya ba mu lada.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya
Wato malam, wannan bawan Allah kaga da ya kira. Kaga kurun kus kenan.
Gaskiya ne.
Yawwa, duk wani wanda zai wani ba da labari akan shi wannan wawan, to kaga kurun kus inda abin ya kare kenan. Kaga bai taɓa ma sanin ko da sunan wasa cewa wai shi ya taɓa yin wata ɗariƙa ba. Baya ɗariƙa, baya sunna, shi kawai ɗan iskan gari ne, yanda kaga ya zagi wannan, ya zagi wannan. Ya gama zagin sunna, ya dawo yana zagin ɗariƙa, yanzu ya je wani guri ya makale, sai ana ganin shi kamar yana tare da su, to ashe ba baya wani munafiki ne. Saboda yanda za ka gane Shi wannan yanda ka gafa mun zo nan da muke nan yanzu, mun zo neman arziki.
Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
Haka ka yi tafi wannan Libyan, sai ka cibir da Larabawa, tun da garin Larabawa ne, dole ka koyi Larabci in ka yi hulɗa da su.
Wai larabcin wai ya iya.
Dole.
To.
To ai malam, wato kamar yadda muke mu Faransanci na nan na communication, na dai yin magana da mutane, ka rinka kamar ka faɗa su faɗa, shine kaɗai. Amma idan ka duba shi da kyau, mutumin da karu ya yi faɗa da yan fim, ya yi faɗa da karuwai, kuma ba zan ce dai karuwai ba, amma ya yi faɗa da yan fim, yanda abin da yake fitowa a bakin shi kai ka san ƙarya yake musu, ba daidai ba ne. Daga baya kuma ya zo yana ba su haƙuri. To kwata-kwata malam, wannan wallahi malam, ni tuntuni tun da ka taɓa haska shi gani tun kafin lokacin ma, wala na san makareci ne. Abin ya nuna kawai makareci ne. Yanzu me ya hujjar shi na fitowa yana yi ma maluman suna inkari akan magana da suke da masussuka?
Yawa, to kana ji da yawa, to da iya nan ka tsaya. Eh, zai fa, amma baki abin da yawa yan fim wannan duk da ya tsiya ne da shi da su duka. Sai dai gaskiya kana ji akwai wani abu da yayi. Akwai wani abu da yayi wanda zaka fahimci ba shi da hankali, ba shi da hankali, ba shi da hankali. Ya taɓa zuwa, ka san duk mun san abubuwan da suke faruwa, kawai dai akwai waɗanda dai haka ka san ba alaƙar kuɗi da su ba. Ku akwai inda ku ɓangaren addini ne, to su kuma ka san ɓangara ne na siyasa na kaza kaza. Akwai Rarara ai wacce ya aura. Ai ya fito kwanaki yana wallahi yayi zina da ita, wallahi yayi kaza da ita to kaga duk wanda yake da in ba mahaukaci ba, ba mai irin waɗannan alfaz din. In ba wawa ba, ba mai irin wannan alfaz din. Shi yasa Allah dai ya sa mu dace.
Eh, daga baya kuma ai ya zo ya karyata kan shayi.
Okay, to ni kaga ban ma sani ba, ai da yake ni ai bana bibiya. Shi yasa dai a yanzu kana ji abin da yake yi yanzu ya kamata mu tsaya a kai. Iya wanda ya shirmansa a baya da wawancinsa da haukansa wannan mu bashi. Yanzu dai malaman ahli sunna ya ce da yawansu Kullun tunaninsu yaya za a yi su yi inkarin wani abu na Alƙur'ani. Ya ce tunaninsu kenan su nuna gazawa Alƙur'ani.
To ya aka yi ya san tunaninsu haka yake?
Wai saboda suna cewa da masussuka ID ya faɗi, wai ya nuna abu kaza cikin Alƙur'ani in ya isa, wai kamar suna nuna Alƙur'ani ya gaza.
To yanzu malam, tunda shi ai musu tunda ake cewa ya nuna, bai taɓa nuna ba, ko waiwaya bai taɓa yi ba, saboda ya san babu. Shi ai ya sani, ai shi Usainin tunda shi ya sani, sai ya zo tambayoyin da aka masu suka kai ya zo nuna shi, sai ya zo ya nuna ai. Sai ya kwafe mazaunin masussukan, sai ya zama masussuka yau. Ya zo ya ansa wa'annan tambayoyin da ake wa masussuka, ya nuna sa Qur'ani. Ba shi kenan ba?
Yawwa, to kaga, to ai san ba zai iya ayakan ba, ai. Ai ba zai iya ba.
To kawai ya fito ya ma mutane wawanci da rashin hankali. Wai dakta yanzu dai ga malamin shi abin da ya faɗa, ya ce shi abin ma ya bashi mamaki, wai wani dakta ya taɓa yi.
Allah ya kyauta, Allah ya tsare, za mu ɗau wani. Sheikh, za mu ɗau Amin, amin, amin.
To malam, Allah ya saka da.
Sheikh, a yanzu abin da malaman sunnan nan suke, in dai kai yanzu abin da suke yi dan Allah. Shi yasa ai nace mu mun bashi mu da Allah. Kawai wallahi mun bashi da Allah, kawai abin da za mu yi masa kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akrakumullah.
Na'am, barka da zuwa dan uwa, da wa muke magana?
Ta magana da Salihu ne.
Na'am, sanda zuwa Malam Salihu, muna jin ka.
Wato ni abin da yake bani mamaki ba ma da su irin wasu 'yan ɗariku masu son wai su ganin kamar Masussuka yana wani ƙoƙari saboda yana faɗa ne da 'yan izala. So hadisai bai dame su ba. Da kuma wani shi kuma gashi a matsayin shi na ahalus sunna, yanzu ya fito shi ganin laifin ma ahalus sunna suke yi, wai suna ma Qur'ani raddi. Yanzu dan Allah dan Annabi.
Ahalus sunna ne.
Yanzu hankali ma zai ɗauka malam. Ta ina ma ba za mu iya kallon mutane cewa wallahi har abada a wajen mun batuwa suka bai kafirai ne. Ka yanke alakan mu da musulman farko, ka yanke alakan mu da fahimtar musulman farko, ka ce ka fake da kana zagin Bukhari da Muslim, sannan kuma maganganun Bukhari nan da Muslim yanda suka ga abin nan haka suka gan shi suka ɗauko suka ka yanke alakan mu da su gaba ɗaya, sannan kuma wai kai musulman yau suna kake son su yi alaka da kai. Karin da alaka da musulman farko da fahimtar farko, amma mu dawo mu kama alaka da kai musulmin wannan zamanin da fahimtar ka na wannan zamanin. Maganan kwata-kwata ma ka rasa ma ta inda ma za ka kalli harkan Kala Kato, in ba kafirci mai dace da Kala Kato.
Allah ya tsare.
Ita ina za ka fahimci alkur'anin shi wanda ya zo da alkur'anin yanzu suna da wani fahimta su ce ai maganganun annabin ma yana cikin Qur'anin. Yanzu baka annabi Allah ne? Amma in an magana ka ce ai alkur'ani maganganun Allah ne. To ka ce wai maganar annabin ma yana cikin Qur'anin. To yanzu Qur'ani ya zaba maganar Allah ba kenan duka. Kaga dan Kala Kato kwata kwata shine ma wanda ma asali yake farautan alkur'ani.
Wato kaga akar muka lawo wannan abin da shi ya faɗi, ina da wani bidiyo in Allah da zan duba shi zan sa shi, na cewa wai ahli sunna suna bawa kiristoci dama. Zan sa kirista ya faɗi da kansa cewa masussuka ne ke bashi dama, har jinjina masa yake, ko Allah ya ƙara masa lafiya, wai in yi musu ritaya su kuma su yi musu bishara. Kirista yake cewa haka.
Wannan haka yake. Yana da wani dan Nijar, wani ana ce Muhammad mai kadi, wani mai dan katon kai yana nan wai ana Muhammad, shi haka yake faɗa wannan.
Kaga amma saboda zalunci wannan yaron ya kalli malaman sunna ya ce wai su suke ba kiristoci dama. Saboda shi azzalimi ne.
Wancan malamin da ya zo ya yi bayani akan shi wannan Husainin. Wallahi na ma na ce na kosa wannan rana in ce ina son wanda ya san Usainin nan 100% ya fito ya magana akan wannan Usainin. Wallahi tun lokacin da ka haska shi, ban san in zurfi da magana, tun lokacin da ka haska shi aka samu ɗaya daga cikin malamanmu ya zo ya tawa kanka a lokacin nan.
Na ji zafi sosai a lokacin, amma kuma malam ka burge ni, kai mun ƙoƙari ka kau da kanka akan maganganun. Tun lokacin da ka haska shi cikin manyan malamanmu wani ya hau kanka, ina muna jifa abin da ya faru tsakaninku a wancan, a sunan shafin ne Isha. Malamin mamna namu ya zo ya hau kanka, muna ji muna kallo, muka ce kash, malam bai hango ila abin da ka hango ba akan wannan yara.
Allah ya kyauta. Allah ya
Kai Allah kuma ya sa maka fitira, sai ka kau da kai akai, kai ke da kai shi, saboda in ka zuke abin bai kuma ko tsakanin ka kai da malam din ne, sai baka zakalkale akai ba.
Gaskiya ne.
Amma
Gaskiya ne. To amma yanzu ba gashi gaskiya ta yi halinta ba.
Wannan yaro ne mabarnaci.
Kaga da aka yi haƙuri yanzu ba gashi gaskiya ta yi halinta ba.
Wallahi yaron nan ne mabarnaci, yaron Usaini mabarnaci ne. Haka zaka ji fa kai tsaye ba wani sanin Wala da gangan ke wala abu da iskanci ma kare yaron nan.
Bin sa kake ma.
Akwai iskanci a tare da shi.
Wannan shine ma abin da yake akwai. Allah ya kyauta.
Allah ramshe bai tsarkake mana addini da zuciyar mu.
Amin. Amin, amin. Akwai waɗanda suke ta kira. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, akwai waɗanda suke ta kira. Tsaya mu gani. Shi yasa to yanzu malaman sunna dan Allah. Shi yasa nace wallahi mun baka da Allah wallahi in baka jinjina malaman sunna ba yanda suke faɗi tashi. Kai bai kamata ka kalle su wai ka zarge su da cewa suna tuma Alƙur'ani ba, in dai kai ba mahaukaci ba ne. Shi yasa wannan yaron ni tuntuna har yanzu ni ban taɓa canza wai mauƙifi na game da shi ba, saboda na yi yaƙini abin da na faɗi ban faɗi akan son zuciya ba wallahi tuntuni. Dan ni ba wai alaƙa muke da shi ko ta kasuwanci ko ta wani abu, kuma idan batun ko shahara ne ko kaza ban dai sani ba nan gaba. Amma dai a yanzu da yanda ka kawo da sanda kake a da, ko batun shahara ko batun an san mutum, ni duk ba wannan ne ya dame ni ba, amma kai kam a bayana kake. Amma ni ba wannan ne ni a gabana ba. Kawai abin da ni nake so, meye zan faɗi taimako ne wa addinin Allah tsakani da Allah in faɗe shi kawai, ni abin da nake wannan kenan. In an zage ni, in an ci mutunci na, in dai na san gaskiya na faɗi to ban yi asara ba. In dai na san gaskiya na faɗi ban yi asara ba. Yasa Allah ya sa mu dace. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya shek, barka da wani, barka da ƙoƙari.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam, ya ƙarfin jiki, a kwana biyu kuma.
Alhamdulillah.
Ya Allah ya taimaka, Allah ya samu dace, sannu da ƙoƙari.
Amin, amin, amin.
Wallahi malam, waɗannan mutanen biyu tun lokacin da ka taɓa haska su, wasu malaman mu suka biyo ka suna ɗan yi ma kamar raddi. To dama an yi an so a yi umarni da su ne don su ci ma wasu ahalin suna mutunci. Kai kuma lokacin mu fahimci ne ka hango ne, ka san akwai wata ɓarna a ƙarƙashin waɗannan mutane. Tun shi Muhammad Muhammad na Suleja da shi Hussein ɗin nan. Wallahi a tun lokacin da ka fara haska su, lokacin aka ɗan zo ana ɗan yi ma wasu abubuwa haka da kai, wallahi tun lokacin mun fahimci me ake nufi. Kuma mun san abin da ake harare zuwa gaba, kuma gashi tana bayyana. Gashi tana bayyana fa, wallahi shi yasa duk in dai kana da rayuwa kan yi haƙuri, to wallahi za ka ci nasara. Kuma in dai kana idan Allah, wallahi ba da za ka yi kunya, sai dai ƙarin nasara a gaba.
Gaskiya ne.
Wallahi gashi abubuwan da bayyana ya tsaye tirin zai akan wasu ka wai ba da wafi ta kabir, wai ba a kafa da wasu ka wai shi bai da hujjoji ba.
Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sauka.
Amin, amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare.
Allah ya sa mu dace malam.
Amin. Kai. Allah ya kyauta. Akwai waɗanda suka yi ta kira da Allah ku bari mu ɗauke su. Na ga uwa malam kayi kira. Ya mu ɗau wannan. To ma banda ma rainin hankali, kai da wabitu takfir ɗin ma ka sani. To a gaban wa kai karatun aƙida? Mun ɗauka kai ɗan ɗariƙa ne, yanda malamin ka ya faɗi bakka da alaƙa da ɗariƙa, kawai ɗan iskan gari ne. Wa alaikum salam, barka dai.
Yawa, na ƙara dawowa dai, a haƙuri.
Na a Sheikh, na'am.
Na'am. Wato wajen na ji yana cewa wai Ahlus sunna, ina so ku fahimta, kuma na ji wani yana cewa wai ya ji ya iya larabci.
Na rantse da Allah, Dr. Hussein har ya tafi ya bar garin nan bai da izu ɗaya. Kaji, na rantse ba. Sannan kuma bai iya ko tarkibin jumla ba, sai dai a rubuta masa abin da zai ce ya haddace. Allah ba shi dai ƙwaƙwalwa ta sauran haddace abu. Zai haddace ya zo kuma ya bayani a kai. Amma ku gane, bai da alaka da sunna kwata-kwata, bai da alaka da sunna, kuma bai san sunna ba, kuma bai karanta sunna ba. Ba shi da alaka da sunna, bai san sunna ba, bai karanta sunna ba.
Amma da Allah kana ji,
ku ci gaba da na'am.
Wani bai san ka ba da ka ƙara hawa, saboda ka san jama'a suna ƙaruwa ne, wani baya ganin live ɗin sai lokaci zuwa lokaci, wani ma bai hau Facebook ɗin ba sai yanzu. Kai da kai bayanin nan cewa bai san kaza ba, ba shi da izifi ɗaya kafin ya bar nan garin, kai a matsayin ka nawa dan su ji?
Sunana Abubakar Ibrahim Yunus, kuma unguwar mu ɗaya da shi. Kuma ɗalibina ne, ya yi karatu a wajena, amma ba ɗalibina mai bin manufata ba fa.
Na'am.
Yau ba wai manufar mu ba wai aqidan mu ɗaya da shi ba, ya zo a matsayinsa na ɗalibi kamar da ƴan uwa ɗalibai suka kawo shi. Suka zo suka fara karatu tare. Amma tun a lokacin ma za ka fahimci shi wannan ɗalibin wani irin ɗalibi ne. Yan a kawo rigima, a kawo hayaniya. Shi yasa a baya na ce bai taɓa yin Tijjaniya ba, bai taɓa yin wata ɗariƙa ba, kuma bai taɓa haɗuwa da Prof Makar ba, kuma ba ɗalibin Makar ba ne ba. Makar bai san shi ba, shi ma bai san Makar ba, sai dai in a social media su haɗu. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi a karam kallahu.
Amin amin, amma ba shi da wani alaka da abin da ya shafi addini. Ba shi da shi. Wannan daktar da kuke ji wai ba ma wai ko suna ko wani abu ba, ko diploma bai da ita abin da ya shafi Arabiya ko Islamic studies, ba shi da shi kwata-kwata.
To kaga yanzu kana ji wannan abin da ka faɗi. Kaga kamata yi in yana da ita ya ɗauko sai ya nuna shahadarsa kenan.
Na ko ta diploma da ko ya nuna. Ba wai ta dakta ba, ta diploma kaɗai ma da ko ya nuna babu.
To amma malam nan ka sani ko da ya je a can a Libya yayi?
A ina ba wani a Libya da yayi.
Allah ya kyauta.
Shi da ya tafi neman kuɗi Libya da wannan fa yake sai da a nan harkar kayan cosmetic yake yi, kayan man bleaching.
Eh, aka rafa kallawa, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima kada shiga nan.
To kuma abin ya tafi kasuwa.
Allah ya tsare, Allah zai saka muku da alkhairi kuma. Amma daman ai dole dole a samu wanda zai yi fitar kafa cikin ɗaliban. Shi akar kallawu yana cewa ɗalibinsa amma ba mai manufarsa ba. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An ga ana Alkanawi, barka da warhaka.
Na'am, barka dai dan uwa, da wa muke magana?
Kuna magana da Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, barka da zuwa.
Ubangiji Allah ya muku jagora.
Amin amin.
Allah ya muku jagora. Gaskiya dai wannan Malam Muhammad din dai sai dai mu ce Ubangiji Allah shi dai da shi dai.
Amin.
Allah Ubangiji shi dai da shi.
Bayan Malam Muhammad sunansa ba fa. Dr. Husaini sunansa, Dr. Husaini Kano.
Na'am, yawa Dr. Husaini. Na'am, Dr.
Eh, sunansa
Husaini kai. To Allah Ubangiji ya shirye da shi.
Amin, in mai shiryuwa ne.
Allah ya shirye da shi, Allah ya shirye da shi, kuma Allah Ubangiji ya ba ku ikon jurewa.
Amin amin.
Allah Ubangiji ya samu ku aljanna, Allah ya samu ku aljanna.
Amin amin. Wallahi na gode.
Da masha Allah, na gode. A huta lafiya.
Amin. Jazakumullahu khair. Daman na gaya muku, kun dai ji malamin sa ya ce bai taba zama ɗan ɗariƙa ba, ƙarya yake. Kuma yaya ma za a yi a ce kai ɗalibin Prof Ibrahim Makari ne, amma ko hotonka ba a taɓa gani da shi ba? Anya kuwa? Ai wannan in kana da hankali abin a lura ne ma. Kai da ake gayawa, kai da yake gayawa, in kana da hankali abin ka tsaya kai tunani ne. A ce yana ɗalibin Prof Ibrahim Makari amma ba a taɓa ganin hotonsa shi da shi ba. Anya kuwa? Anya. Kawai sai dai son zuciya. Assalamu alaikum.
Sheikh Alkanawi, har yanzu kana karatun ne?
Eh, ina live malam. Na ga kiranka.
Rufa da ɗan yi bayani. Idan baka manta ba, Malam Alkanawi, mun taɓa magana da kai akan wannan Shi wanda ake cewa Dr. Hussaini, na ce maka na farko dai ba dakta ba. Kaga yanzu ga gaskiyar ta fito. Mun yi wannan magana da Allah ko ba mu yi ba?
Gaskiya ne.
To, na ce maka ba dakta ba ne, sannan kuma makaryaci ne. Saboda dukkanin yan makaryaci ne. Yana daga cikin wanda ya yaudara da wannan ƙarya, Allah ya ji kan Dr. Idris.
Amin.
Wallahi ya yaudari Dr. Idris sosai. Inda a ce Dr. Idris kafin ya ja wannan mutumin a jikinsa a ce ya gane waye shi, ni na san Dr. Idris ba zai ja shi a jiki ba.
Gaskiya ne.
Saboda ba Allah ne a gabansa ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga wanda suka san shi na asali, wato yanda na yadda da maganar mutumin nan ko, yana faɗin unguwar da yake. Da ya faɗi unguwar sai na tabbatar wallahi a nan yake, saboda shi Usainin, ai shi wannan Usainin ai ya sha faɗin wajen.
Okay.
Ya sha faɗin wajen, ya sha faɗin wajen.
Amma yanzu akaramukan lawo.
Na'am.
Wato ban dan so kai maganar dakta ba. Allah ya gafarta wa dakta. Amma akaramukan lawo, yanda ake cewa likulli jawadin kabuwa.
Gaskiya ne.
A matsayin mutum na ɗan adam, komai yanda ya kai wa cika zai iya tuntuɓe. Wannan shi ke nuna cewa mutum ne ba shi da sifa ta ilahiyya. Amma kana ji, duk wanda yake bibiya kuma duk wanda ya san Alkanawi, ya yi mu'amala da Alkanawi, ya san ni, ina ganin ni a zatona zai yi min kyakkyawan zaton cewa in ya ga na yi magana akan wani abu, to ɓarnar abin ne yasa na yi magana, ba wai son zuciya na gabatar ba. Duk wanda yake bi na.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda ka ga ni wannan ba wai wani alaƙa muka yi da shi ko ka ce a'a na zauna da shi ko waje ɗaya muke da shi ko wani wannan ba, ballantana a ce a'a ƙila ko wata hassada ce, ƙila ko wani abu ne tsakanin ni da shi yasa na fito nake wannan bayanin.
Ina, ba wannan, ba wannan.
Kaga inda a ce akwai kyakkyawan zato, to da za a aminta da abin da na faɗi. To amma da yake kaga shi Allah haka yake.
Haka ne.
Gashi da aka yi haƙuri, gashi an zo gurin, an zo gaɓar.
An zo gaɓar, wallahi an zo gaɓar.
To Allah ya gafarta mana duka.
Wallahi, wallahi malam, tun asali kaga tun lokacin da yake ƙoƙarin ya je Sarki Zaki, aka dawo ya zo nan Isha FM, yake ta ƙoƙarin sai ya shiga ya abu nan. Wallahi tun asali da ya zo yana program a sunan shi ɗin ɗariƙa ne, wallahi na san ƙarya yake, wallahi.
To ai aka muka lawo, kana ji, duk mai hankali in ya dube shi, kaga asali da ni ka san wanda ya fara attacking ma, ni ina tunanin anya ba shi da wani matsala game da Malam Lawan. Anya malam ba shi da wata matsala personal, saboda Malam Lawan ma a wajejen unguwarsu yake. To wallahi malam ba zan taɓa mantawa ba lokacin da ya fara mun waya a matsayin shi ahli sunna ne, wallahi attacking ɗin Malam Lawan ya fara yi, wallahi.
Haka yake wallahi.
Lokacin da ya ce zai yi karatu a fejin Sarki Zaki, ya ce shi ɗan salafiya ne ma ya ce mun. Sai daga baya na ringa istihdar na abubuwan da ya gaya mun. Wallahi Malam Lawan ya fara ataki a wannan lokacin, ya fara attacking wallahi.
Wallahi ta wallahi haka ne, haka ne malam, na san na
To kaga a lokacin da ya je min ashe ahli sunna ne, amma salafiya ma ya nuna min, wallahi malam.
Yi mana, yi mana.
Ya fito yana gaya min yanzu Malam Lawan abun nan da yake yi daidai ne, kaza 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 kaza. Na ɗan tsaya ina saita shi, ina masa bayani. To a yanzu kuma kaga ta inda ya bullo, saboda Malam Lawan ya wa wa'annan raddi, kaga ko shi ya sa hoton Malam Lawan ko ba shi ya sa ba, ko waɗanda suka sa sun fahimci da shi yake, ai kaga alamar tambaya ce akan Malam Lawan.
Haka ne, haka ne, ƙwarai ƙwarai.
To shi ne ai nace anya ba shi da wani alaka da yake ganin wannan tsakaninsa shi da Malam Lawan ɗin kuwa.
Wato ka san wani abu guda ɗaya?
Eh.
Wato shi irin mutanen nan ne da malamai suke cewa yuridu an yu'rafa walau bil la'ana. Yana so a san shi ko da in za a tsine masa ne a san shi. Idan ka lura a irin waɗannan zirin ya yi wa 'yan wasan kwaikwayo ma, 'yan wasan Hausa ya ɗan taɓa su. Ya shiga huruminsu don ya tsokano su su yi magana a kansa.
Gaskiya ne.
Sannan ya zo kuma kaga yanzu wannan magana da ya ɗauko ta Malam Lawan. Kaga ai so yake ya nuna kamar raddin da ake wa masussuka haka kamar abin da ake ba daidai ba ne, kamar yana so ya soki Malam Lawan. Wannan abin da ka faɗa haka ne. To abin da yake so, saboda ya san yanzu galibi wannan ita ce hadisar da tafi faruwa, tafi trending.
An ga Malam Lawan yanda ya jajirce yake ƙoƙari.
Yawa, eh, ya ga hadisar da tafi trending ke tafi trending. Yanzu ƙungiyar Izala kaga an yi wancan conference an yi kaza. To shi ma tsaya ya
kuma duk har da Malam Lawan a ciki. Tunda ai yanzu in ka duba cikin malaman sunna, ai duk lokacin da ka yi yunƙuri ka danne wani malamin sunna, to zaka ga a lokacin Allah ke ƙara fito da shi. In ka lura ai Malam Lawan yanzu kamar shine hadisu ahadin ai. To shi kuma abin da yaron yake bibiya daman ni ɗayan biyu ne, saboda wancan maganar da ya fara yi min na sukan Malam Lawan farkon waya da ni. Kuma sai na ga a'a gashi da aka ce ɗan waje kaza ne, sai na ga hanyar unguwar su Malam Lawan ne.
Eh mana, eh mana.
To shine sai nake tunanin anya ba shi da wani alaka da shi personal da yasa yake haka. To a yanzu kuma da ka faɗi wannan maganar sai nake tunanin to ko a'a saboda ya ga tunda hadisan Malam Lawan ce ta wannan, to shi kuma daman yaron abin da yake nema me zai taɓa ya suna, me zai faɗa. To shine, to kaga wannan ma akwai ai waje.
Ka gane me zai taɓa ya suna shine ai in ka lura ko wannan malamin sa da ya bugo waya, ai ya gaya masa mutum, ya gaya maka ya ce mutum ne mai san yadda za a yi ya zai shura.
Gaskiya ne, ya faɗi. Ya faɗi.
Ya faɗi, ya faɗi, na ji shi ai. Ai ni program din ma shi kawai na tarar yana yi maka bayani. Ya zai ya ina zai taɓa ya suna. Kuma wallahi mutumin nan ya fito ya faɗi gaskiya, ya sauke nauyinsa.
Gaskiya
kaga ya bayani ya ce ba ɗan ɗariƙa ba ne kuma ba ahlus sunna ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Ya ce ba ɗan ɗariƙa ba ne ba ahlus sunna ba ne. To kaga kawai mutum ne wanda ya tsaya tsakiya. Kuma abin da ya sa kaga ya shiga da ta Idris, ai saboda sunan da yake so ya yi ne.
Gaskiya ne.
Ka gane? Sunan da yake so ya yi kuma sai ya samu abin da yake buƙata a wajen.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi malam in baka manta ba, na san lokacin da ka riga ka haska shi dan ahlus sunna su gane, saboda ai kafin yayi wa kowa waya a ahlus sunna ma ya nemi yadda zai samu shiga, ai kai yayi waya.
Ni Ni yayi waya, gaskiya ne.
ba na mantawa. Ka turo min kai yayi waya, to da yayi maka waya ya ga babu ƙofa a nan wajen, babu ta inda zai samu ya shigo kaza da kaza, kawai sai ya fada can. To wannan shine, saboda haka kaga al'umma ya kamata su fahimci irin waɗannan mutanen. Allah ya sa mu gane, in mai shiriwa ne Allah ya shirye shi.
Amin, amin, amin malam.
Idan kuma ba mai shiriwa ba ne Allah ya mana maganin sa.
Amin, amin. Sheikh, ban sani ba ko kana da wani ɗan ta'aliki Sheikh da zaka yi. Sheikh, a idan kana da ta'aliki ni zan yi alwala ne kafin sallah. To gaskiya ƴan uwa, to wannan shine abin da za mu iya wa ahli sunna, kuma shine abin da za mu iya wa sunna. Idan muka ga wani illa, wani cutarwa wa tafiyar sunna ko wa sunnar, to mu fito mu yi bayani. Allah ya ga zuciyarmu. Eh, fatan mu duk abin da za mu yi Allah ya sa mu dan shi. Eh, kuma Allah ya karɓa mana. Shi ɗin yanda ake faɗi, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, haka muka fi so. In kuma ba mai shiryuwa ba ne, ya riga ya zaɓi wannan hanyar a rayuwarsa, to Allah kai mana maganinsa. Amma alal aƙal ribar zaman mu shine kada ya je yayi wani abu. Zaman mu alal aƙal shine kada ya je yayi wani abu A zo a ce wai ahli sunna sun yi wani abu. Wannan shine, in muka samu wannan fa'idan mu guda ɗaya ya wadatar. Saboda kai ya sa rigar sunna ya ɓata sunnar, ya yaudar ahli sunna. Yasa mun faɗi kuma muna ƙara faɗi. Eh, kada ya je yayi wani abu ku ce ahli sunna sun yi kaza. Eh, kun dai ji tarihinsa, malamin sa ma wanda ya zauna a gaban sa ya karatu gashi ya zo ya bugo. Eh, da haka kai kuma ahli sunnan da baka karatu kake jahili, ka fahimci zage-zage shine sunna, ya rage ma ina ka. Imma dai ka ci gaba da bin sa ya je ya kai ka jahannama, tunda kai ka ƙi tashi ka yi karatu, saboda a'a ɗan tasha ne yana tashanci, kai kuma wannan kake jin daɗi. Tunda ai baka shiri da ƴan ɗariƙa, in ya zo zai musu tashanci ya zazzage su yayi kaza, kai wannan ne ke burge ka. Da yake kai jahili ne, a fahimtar ka wannan shine sunnar, tunda yana wannan shine mai kishin sunna, ya rage ina ka. Amma dai alal aqal saƙon da za mu isa shine in ya je wani abu kada a ce ahli sunna ne suka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa.